Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Za mu so mu ji sunanka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sa'id Ibrahim, wanda aka fi sani da Sa'id na Kowa.
To, za mu so mu ji ta ya aka samu wannan suna na Kowa ɗin.
To, alhamdulillah, wannan suna duk inda ka ji an ce na kowa, ko kuma ka ji ana kiran mutum da wannan suna, ko kuma ita kanta kalmar na kowa ɗin. So a Hausancen an ce na kowa, wato na al'umma kenan. To kowa da kowa naka ne, da mai hankali da mara hankali, da mai babba da yaro, mata da maza. So dukkan wannan shine ake kira da na kowa. So akwai abokai tun muna yara, ni ina da ɗabi'ar in ga ina mu'amala da kowa lafiya. Ina ƙoƙari duk rigimar mutum ko tashin hankalinsa ko girmansa ko shekarunsa, so duk mu'amalar da za mu yi da shi, nakan so mu yi mu'amala a yi ta a rabu lafiya. Sannan kuma duk inda aka ce akwai al'umma, so ina ƙoƙari na ga na shiga wannan gurin, ko kuma wani abu ne, ko wani abu ne na haƙƙin ɗan adam, ko na an take haƙƙin mutum, ko wane iri ne, in dai na san yana da gaskiya, zan shiga in tsaya in ga na taimaka wajen na karɓar masa haƙƙinsa. So wannan sunan yana da asali da irin waɗannan abubuwan. Shi yasa ake ce da ni na kowa, na kowa, na kowa.
To, kwatsam sai ga shi kuma ka shigo harkar siyasa. Me ya baka sha'awa ka shigo siyasa?
To alhamdulillahi, na farko abin da ya fara bani sha'awa ko jan hankali wajen shiga siyasa, ni irin wannan abin da ka ji na cewa ina son in ga duk inda haƙƙin ɗan adam yake ana ba shi haƙƙinsa. So wannan yana ɗaya daga abubuwan da ya ja hankalina wajen ganin cewa ita harkar siyasa dama kamar wakilci ce. Ka tsaya ka wakilci al'umma daidai da ita wannan ko kujera ce ko kuma appointment. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na shiga siyasa, wajen tabbatar da adalci ga wanda ake jagoranta, wajen ganin saƙo ya je ko kuma saƙonsu ya je inda ake so, ko kuma su in an ba da saƙonsu a ce ya zo gare su.
Mai sauraro zai iya cewa to wannan wanne takara ya fito, sannan a wace jam'iyya yake?
To alhamdulillahi, ni na tsaya takara a jam'iyyar ADC, musamman tun a wancan zaɓe da ya gabata na shekarar 2023. Kuma tun wancan lokaci ina cikin jam'iyyar ADC, har kuma wannan lokaci ya zo kuma na ƙara jaddada takarar ta majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin kuma ita wannan jam'iyya mai albarka. Kuma jam'iyyar da take jam'iyya ce wacce take da, ko kuma in ce jam'iyyar da tafi kowace jam'iyya kaifin adawa a Najeriya, kuma jam'iyyar da muke sa ran Allah ya yarda za ta kafa gwamnati a ƙasar nan ta Najeriya.
Akwai jam'iyyu da yawa. Na'am. Ka shiga zaɓi wannan jam'iyya, kana ganin ita ce wadda kake ganin ya dace a ce ka tsinci kanka a cikinta.
Na'am.
Mai sauraro zai iya cewa menene ka hanga a ita wannan tafiya ta wannan jam'iyya?
Gaskiya ne, alhamdulillah, ita jam'iyyar ADC ita ce jam'iyyar da take da manufofin da ya daidai da musamman talakan Najeriya, domin jam'iyya ce da take son talakan Najeriya, take son a jiƙan al'ummar Najeriya. Ya ci karo da abubuwan da waƴancan jam'iyyu suke yi na musguna da kuma takurawa al'ummar ƙasar nan. So wannan ya bani sha'awa wajen ganin in shiga cikin jam'iyyar, kuma jam'iyya ce da take da adalci saɓanin sauran jam'iyyu.
To, sai ga shi a ce lokaci ya yi na zaɓe kuma an samu nasara. Mai sauraro zai iya cewa to wannan bawan Allah me yake tunanin zai yi wa musamman mutanen ƙaramar hukumarsa da kuma sauran al'umma na jihar Kano?
To wannan ya yi daidai da tambayar da na amsa a baya wajen cewa in Allah ya tabbatar da nasara, to za mu yi shugabanci da adalci, kuma za mu kwatanta insha Allahu dukkan wani abin da ya dace a yi wa ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa. Muna roƙon Allah idan ya ba mu nasara, to.
Ya tabbatar mana da ya cika mana wannan buri namu na mu taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ana ganin kamar Nasarawa tana da rigingimu da yawa, musamman da wasu jam'iyyu, ko kuma gashi kai kana cikinta, kana ganin cewa wannan zai iya kawowa nasara a cikin wannan jam'iyyar tafiya taka?
To, gaskiya ƙaramar hukumar Nasarawa iya sani na babu rigingimu, amma dai da ka ce kamar jam'iyyu, eh, ba za ka rasa rigingimu a jam'iyyu na siyasa ba, amma in ka kula da jam'iyyar mu, mu ka ga ai jam'iyyar mu ba ta da wani rigima, musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Jam'iyya ce muna zaman lafiya a ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyance, sannan a karan kanta ita ƙaramar hukuma ba wata rigima. Ai ƙaramar hukumar Nasarawa ƙaramar hukuma ce da a Najeriya babu irinta. Kai, duk wani wanda yake a Najeriya, in dai ka zo Kano, Nasarawa ita ce inda ka fi so ka zauna a ƙaramar hukumar Nasarawa. Duk hotel ɗin da yake, manya-manyan hotel da suke jihar Kano, a ina suke? A ƙaramar hukumar Nasarawa. Manya-manyan gidajen da suke na manyan shugabannin ƙasa, manyan gwamnoni, duk a ƙaramar hukumar Nasarawa yake. Ai babu wata ƙaramar hukuma ma da take da zaman lafiya da security da kwanciyar hankali irin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Yanzu wani albishir za a yi wa mutanen Nasarawa idan Allah ya kawo wannan kujera?
To, albishir da za mu yi, insha Allahu, kawai kowa ya shiga gidansa ya kwanta ya yi bacci da izinin Allah. Duk wasu abubuwa da ake buƙata na more rayuwa, na walwala al'umma da jin ƙai da security da aikin yi da duk wani abu da ka sani kujerar ɗan majalisa tana yi, kai har ma da wanda ma in kana kujerar ba za ka iya ba, mu za mu miƙa hannayenmu duk inda ya kamata mu yi don mu tabbatar da ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ya zauna cikin walwala da ƙoshin lafiya insha Allah. Musamman harkar lafiya, harkar aikin yi na matasa, jin ƙan mata musamman da kuma su marayu da ake magana, za mu mai da hankali sosai akan irin waɗannan abubuwan kamar yadda na gaya maka.
To, da ƙarshe me saƙonka ga al'ummar Nasarawa?
To, a ƙarshe kira da zan yi ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa shine wannan zaɓen da muke tunkara, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku ku zaɓi jam'iyyar ADC mai alamar musabiha tun daga kan takarar shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisar jiha, wato da gwamna da shugaban ƙasa da sanatanmu, musamman sanatanmu ma na Kano Central ya fito ne daga ƙaramar hukumar Nasarawa, gwamna ya fito daga ƙaramar hukumar Nasarawa. So an gama wa duk wani ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa gata a gwamnati. So kar mu yi wasa da wannan damar, mu fito mu zaɓi jam'iyyar ADC mai alamar musabiha a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027.